Farko dai ina so in kai matsayin da zan kafa industry a Niger ta harkar waƙe-waƙe da fim da sauransu. A cikin harkar nake maka magana.
Na gane.
A cikin harkar, yauwa, ina so in samu.
Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya, tsintsiya maɗori ɗaya mai zancen duniya.
Amma salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Musa Bubi Haruna, wanda aka fi sani da Musa Yaro.
Musa Yaro, ya Musa Yaro. Sale namu. A za ka ɗan bani ɗan takaitaccen tarihinka da aka haife ka, kai ɗan gari kaza, ƙasa kaza, so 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 dai.
Eh to, kamar da na faɗa maka, sunana Musa, sunan mahaifina Bube, Bazabarme ne, sunan mahaifiyata Adama, an fi saninta da Attama, ita kuma Buzuwa ce. Ni ɗan asalin Nijar ne, uwa da uba, an haife ni a Nijar, a Yamai na tashi, don ina da, za mu iya cewa dis 95, ban sani da Hausa ba me zan faɗa ma. Ina da shekara dai 29 yanzu a duniya. Yauwa.
Okay. 20, shekara 29.
Yauwa, sannan na yi karatu daga premier zuwa college.
Yana nufin primary zuwa secondary.
Yauwa.
Sannan ɗan zai rahe. Okay. Musa Yaro, kai jarumi ne, kana fim, kana waƙa, kana irin Hawa waƙoƙi.
hawa waƙoƙi.
Ya aka yi ka tsinci kanka a wannan harkar?
Da ni marayi ne. Ina rawa shekara ta 2012, 2012 na shiga harkar rawa. Don ka ina yi, ina yi, ina yi, ina yi har shekara ta 2018, 2018 kenan. To kuma na ga garinmu ana son harkar dandalin sosai, saboda lokacin ma zan iya faɗa maka cewa cikin jarumai dai ba mu da jarumi dai namiji haka. Cikin matasa akwai su, amma cikin matasa ba mu da jarumi wanda aka fi sani, yauwa, sai dai manya.
Babu, sai dai manya.
To kuma ana son harka a Niger. To kuma ni lokacin, alhamdulillah, da na shiga cikin harkar rawan, abin ya karɓe ni sosai. To sai na ce menene zai yi hana in bunƙasa abun, tun da gashi mutane suna so Yauwa, tun da lokacin ana aza mashinuka harkar rawa, ana aza competition duka dai ni nake.
Ka ba da gudunmawa
Ana son abun a Niger sosai. Duba da cewa kuma ba mu da jarumai, sai na ce to me zai hana ni na jarraba? Tun da dai alhamdulillah, kamar da na faɗa maka, lokacin duk wata gasa da aka ci, ina wata ƙungiya ana ce mata Farin Wata. Da yake can Niger muna da ƙungiyoyi, akwai irin su Himma, Mafarkin Zuciya, Lantarkin Duniya, sai su Adalci, su Kainuwa, irin dai troupe troupe haka na matasa. To ina cikin Farin Wata, na je Himma. To duk wani abu da aka sa, alhamdulillah dai ina samun nasaranci. To sai mutane suke bani shawarar me zai hana in gwada yin waƙa ko kuma hawan waƙar. Ka gane abin? Sai na ce to zan nuna, zan gwada. Ko lokacin muka yi wani aiki da Auta, wata waƙa ta Jamushe, ita ce waƙa ta farko da na fara yi, da wata waƙa ke ne yau da so na yi gamu. To waƙa kuma sai abin ya karɓa abin. Duba da 'yan Nijar suna son abin, amma kuma ba su da jarumi. Ka gane?
Jarumi a cikin Sai dai jaruman
Yauwa, a cikin gidan. Yauwa, na Nijeriya za a yi ta kai wasu. To kuma da na ga abin ya karɓu gaskiya, daga nan dai abin ya fara.
Na fahimta. Kafin ka bacin ka fara shigowa, ka fara wannan waƙoƙin da hawa irin challenge ɗin, ka ɗan samu irin wani ƙalubale, irin wani abu daga cikin 'yan uwanka wanda su nuna rashin goyon bayan ka ko baka samu?
Eh, gaskiya ba sosai.
Kamar me ka samu?
Saboda akwai irin mutanen da suka samu matsala da mahaifiyata ma, irin 'yan uwanta, irin ana faɗa mata cewa zan lalace ne, zan lalace. Zan baka wani tarihi, Abdul. Dan tsananin wanga matsalar da ake samu, akwai lokacin da mahaifiyata ta je wajen wani kananta ko waye ban sani ba dai, bana nan, na je wajen wasa. Kafin in dawo, mahaifiyata ta je ta ɗauki rigar da nake so, da na fi so a cikin kayana. Ka gane abin?
Da
Eh, sai aka je aka ɗan turara mata wasu abubuwa, aka ce ai yana sa wannan rigar, irin harkar nanayen nan ko dandali zai fita daga ran shi. Ka gane? Yanzu kawai ni ban sani ba, sai na zo na ga riga ta waje, sai na ce to wa ya fito mini riga ta? Sai mahaifiyata ta ce a ai ruwa aka yi, sai ruwan suka taɓa ta. Na ce cikin adakar tawo kuma har ƙasa rigar ruwa. Kawai dai normal abinka da mahaifiya. Kawai sai na ɗauki rigar da na sa rigar, kwana 3 ne ban dawo gida ba.
Kana nufin da an
Lokacin ma na ji abin ya shiga raina, eh.
Gaskiya ne.
Ta kira ni ta ce kana ina? Na ce wallahi balaguro muka yi.
A'a.
Kuma na ce mata na zo na ɗebi takardun aihuwa na, na je za a mun kati na ƙungiya. Ta ce mun Na ce akwai takardun ban gani ba.
Baka ji ba kenan.
Ta kira ni ta ce min to in dai abin ne, ta kira ni ta zama da ni in dai akwai alheri ciki.
Eh.
Shi ne take faɗa mun. Ta ce min ai ta yi ne saboda na daina waye waye waye. Na ce mata to ai ni abun na ɗauke shi sana'a ne kuma ina son shi kuma na san zan kai inda nake so ciki. Ta ce to idan akwai alheri ciki Allah ya tabbatar.
Na gane.
To daga nan kuma abun kuma sai na samu ƙarfin gwiwa, amma ƙalubale an samu sosai irin waɗanda sai haƙuri, irin ka lalace, yaro ya tambaɗe shi ce nan waye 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 sauransu.
Na fahimta. Ka taɓa aure?
Eh, ban taɓa aure ba gaskiya.
Baka taɓa aure ba. To wace ce budurwarka?
Ni? A ina?
A Nijar man kafin mu zo na san na Najeriya.
A Abdul, ni ban da budurwa a Nigeria.
Ok, a Nijar ɗin.
Gaskiya a Niger akwai wata da yarinya da mahaifiyata ta taɓa min magana a kanta, ni na manta ma sunanta.
Ita mahaifiyar taka ta yi magana akan ta amma ka manta sunanta.
Eh, gaskiya ta ce min akwai wata yarinya wadda, me sunan yarinyar nan ma?
Faɗa ma ne? Faɗa ma ne?
Next.
Akwai wata wacce na ji ɗan jita-jita na mutanen ku an ce kun yi soyayya.
Wace ce?
Zainab.
Wace ce Zainabu?
Zainab.
Wallahi ban taɓa sanin wannan ba.
Baka taɓa sanin sunanta ba.
Wace Zainab?
Ai.
Ba gaskiya ba ne.
A gaskiya.
Ba gaskiya ba ne gaskiya.
'Yan Nijar ba ku fa ba kwa ƙarya, ni na sani.
Eh, gaskiya ai shi yasa nake faɗa maka.
To wace ce budurwarka?
Kai Abdul.
Ko suna da yawa?
Abdul, ni fa aure nake son yi yanzu fa.
Ok.
Ka gane abun kuma za ka sa cakwakiya da yawa cikin harkokin.
Eh.
Akwai waɗanda ka gane suna tare da mu ne, ka gane suna tare da mu ne.
Eh.
Yanzu ka ga duba TikTok ina shekaran jiya akwai wata yarinya karama wadda ta taso take kuka tana irin tana sona ɗin nan.
Eh, ta ce tana.
Kaga irin waɗannan yanzu in ka
To wata za ka aura? A'a, mu je mu je.
in ka buɗe baki ka ce akwai waɗanda suna son ka amma kuma ba so na soyayya ba.
Eh.
Amma in ka buɗe baki ka ce ga budurwarka, wallahi za su tsane ka.
Na gane. Za su tsane ka.
Saboda kishi. Ka gane da sauransu.
Ok. Yanzu dai kana da ita dai amma ba za ka iya faɗa ba.
Eh, ina da budurwa ɗaya.
Guda ɗaya ba ka iya bayyana wa mutane saboda kar a samu matsala.
Eh, yauwa, yauwa.
Kuma dai duba
Kuma armenta zan yi in Allah ya yarda. Kaga kuma bana so in na faɗa wallahi za a iya tare ta ma a kashe ta.
Kai?
Wallahi.
Kashewa fa.
To kaga kuma bana so a kashe mata. Ina da budurwa ɗaya. Akwai ta tana nan.
Amma na ji kamar ma kun yi soyayya da Lafisu.
Wace ce Rakiya?
Eh.
Gaskiya dai ba mu yi ba.
Ba ku yi ba ko dai kun dai so ku yi.
Ba mu yi soyayya, mun so mu yi soyayya da ita amma ba mu yi ba.
Ok.
Yauwa.
Me yasa ba ku yi? Me yasa ba ku yi ba?
Eh to wannan
Daga Allah ne.
a'a, faɗa maka rigai faɗa.
To ai na ga kai ka fi ta ƙarfin faɗa za ku.
To ai bana so na ji mata ne, ka gane?
Eh.
Saboda mun so mu yi soyayya da ita dai nan da shekara 10 da suka wuce amma ba mu yi ba gaskiya.
Ba ku yi.
Saboda na san Rakiya, ka gane, mace ce wadda ta taimake ni, ka gane, a kariya ta, ka gane?
Mm. Mhm.
Saboda lokacin da na fara aiki da Rakiya gaskiya ba a san ni ba. Ka gane?
Na gane.
To ita kuma duniya ta ɗan santa cikin harkar.
Eh.
To kuma sai ta taimake ni.
Eh.
To ni kuma bana so idan muka ce mu yi wannan soyayyar bana son zumuncin, yauwa, saboda har gobe ina kallon ta matsayin kamar tauraruwa ta ce.
Wannan mutuncin da kake gani. Eh, ya ɗan. Eh.
Yanzu kaga cikin harkar industry da sauransu duka ni ina kallon ta matsayin madubi na ce, ka gane?
Eh. Kamar uwar ɗakin ka kenan.
Uwar ɗaki na ce, yauwa, cikin harkar.
Eh. A cikin harkar kenan yana.
Yauwa, amma a normal ɗiyata ce tunda sunan babanta ke gare ni.
Na gani.
Ba taɓa kiran sunana tunda muka fara aiki da ita, ba taɓa ce min Musa ba. Mai sunan baba papa, kaga?
Na. Ok.
To ina ganin ta matsayin cikin harkar ita ce shugaba ta, ka gane?
Muna dai kan maganar budurwar nan.
Eh to ai
'Yan Nijar za ka aura ko 'yan Najeriya?
da Abdul ina faɗa maka in Allah ya yarda biyu zan yi. Zan aure ɗaya Nigeria, zan aure ɗaya nan Niger saboda in ƙara karɓa
Kamar
Yaudara Fasto.
zumuncin Niger da Nigeria.
kar fa ka je ka sa ai faɗan boda da boda. A hana wannan shigowa, a hana waccan fita.
Ba matsala, za mu fira akan wannan yanzu mun ka gama zan faɗa maka. Za ka bani shawara.
Ai ka san shawara, ai ka san mutane suna so su ji maganganu.
To yanzu dai in Allah ya yarda ban tashi magana auren nan ba.
Eh.
Ina so akwai abubuwan da suke gaba gare ni tukuna. Akwai wani manaja na shi ne zai yi aure tukuna sai ya gama.
Sai kai ma ka yi.
Zan zai insha Allah.
Ok. A cikin irin waƙoƙi da kai hauhau na wannan, wane waƙa ne kake so bakandamiyarka wanda ka fi so, wanda ka fi ji in kana jin ta za ka ringa jin kamar ba kai ba ne?
Eh, gaskiya na hau waƙoƙin Auta da dama saboda Auta ina kallon shi kama Mai gidana ne cikin harkar yauwa.
Eh. Auta MJ Boy?
Ina kallon Auta kamar matsayin mai gidana ne cikin harkar.
Na gane.
Saboda kaga idan ka ce da min Mahmud na Danko, Allah ya ji kanshi, to zan ɗauko maka Auta ne.
Na gane.
Ka gane?
Eh.
Saboda Mahmud shi yasa cikin harkar waƙe-waƙen da nake faɗa maka da sauransu. Sannan kuma shi Auta shi ne mutum na farko wanda ya buɗe min hannuwan shi na shigo.
Na gane.
Ka gane? Ya taimake ni sosai saboda waƙoƙin Auta, cikin waƙoƙin da duka na hau, waƙoƙin Auta ne aka fi sanin Musa Yaro da su. Ka gane?
Na gane. Na gane.
To ina son waƙoƙin Auta sosai. Sannan kuma waƙar da na fi so wadda ita ce ta ɗaga ni, akwai wata waƙa, "Masoyiya ke nake kira, ki bani so in yi ta tafiya." Ka gane waƙar?
Na gane, na gane.
Gaskiya idan ina jin waƙar ina jin daɗi saboda ina tuna abubuwa da dama da suka faru har na shigo cikin wannan abun aka san Musa Yaro.
Na gane.
Ka gane? To ina son waƙar nan.
Wanne na gane. Wanne irin mataki, matsayi kake so ka kai a ranka a duniya, irin matsayi da kake so ka kai, wanne irin mataki kake so ka kai?
Eh to gaskiya na farko dai ina so in kai matsayin da zan kafa industry a Niger ta harkar waƙe-waƙe da fim da sauransu. A cikin harkar nake maka magana.
Na gane. Ai.
A cikin harkar yauwa ina so in samu irin ɗaukaka ko in samu irin kuɗaɗen da zan iya buɗe industry a Niger saboda in taimaki na ƙasa da ni.
Na gane.
Saboda
Kamar yadda ake cewa Kannywood, Bollywood, Nollywood, kai ma akwai Nigerwood.
yauwa wala Niger Wood zan buɗe ne in Allah ya yarda.
Eh, Nigerwood. Na gane.
Saboda akwai su har yanzu fa, amma kuma sannan babu irin a ce kamar Kannywood ne. Ka Kannywood akwai kamfani da dama da dama.
Eh, na eh.
To can ma mu muna da. To ni buri na wala ba su da ƙarfin fim sosai da sauransu.
Amma ba su ƙarfi irin.
To ni ina so Allah ya bani wannan damar da zan iya kafa, saboda gaskiya Niger ana son harkar dandali sosai, amma kuma muna da ƙarancin kamfanonuka da jarumai yauwa.
Na gane. Jarumai da jarumai, na fahimta.
To ina da wannan buri, ina so in buɗe label, muke ce mata mu. Label ce ta kamar ta taimakon mawaƙa ƙanana haka da sauransu.
Na gane.
Allah ya yarda.
Wanne abu ne idan aka yi maka ranka yake saurin ɓaci?
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen ba da sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Gaskiya ka ce za ka bani kuɗi ka hana ni kuma.
Eh, Ai ma alƙawari.
Wallahi raina yana ɓaci. Ko kuma mu yi magana da kai ka ce za ka kira ni ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, akwai kuɗin da za ka tura min ba ka tura min ba. To wallahi raina yana ɓaci, Abdul.
Wane abu ne da yake faranta ma rai?
Dan ce min in turo maka lamba ta yauwa yau, ko kuma wace lamba manita gare ka ko Al'izza shine.
Account na account. Eh, kawai dai indai an magana ta kuɗi ce ranka kawai za ka ji irin farin ciki sosai.
Salamu alaikum. Ni normal ne.
Eh?
In Allah ya yarda.
Ok, za mu shigo ɓangaren zaɓi. A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
Emeka, sorry o. Sorry.
To da waye da waye?
Momi Nijar, Khadija Mai Numfashi.
Yanzu kai Abdul, me ya kaka kai wannan tambayar?
Tambaya ce ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, to kai waye faɗa maka ma mu da Khadija muna da wai wani sanayya?
A'a, kamar ya sanaya ba ya fim bace ba. Ita Momi ba ya fim bace ba. A bar su kawai a matsayin wannan. Khadija Mai Numfashi, a Maryam Momi Nijar. Cikin su zaɓi mutum ɗaya.
Emeka, sorry o.
A cikin biyu kenan. Zaɓi ɗaya.
Ta wani fanni? Kamar Kamar ai kowace tana da matsayinta a waje na, ko ba gaskiya ba?
Ta komai, ta komai. Eh, to ni kawai ka zaɓan min ɗaya, daga baya sai ka faɗa min matsayinta. A cikin su ka zaɓi mace ɗaya. Momi ko Khadija mai numfashi.
Ka gane?
Eh.
Ita Khadija da kake gani.
Eh. Ba cewa ne ka faɗa min ba, kawai ka zaɓa min sai ka faɗa min daga baya.
Kaga Momi ƙanwata ce.
Ni dai duk bai damun ba, yanzu ɗaya nake so ka zaɓa min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi fitsari nake ji.
Bari mu gama to kai, ai na namiji ne kai ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A cikin su ka zaɓi ɗaya.
Yanzu Abdul, yanzu ƙarshe sai a yi tambayar mana.
Yanzu dai faɗe mun, zaɓan min ɗaya.
Yanzu in na faɗa maka wacce kamar wacce kamar na fi son ta ko kuma miye.
Eh, Yanzu kamar ma misali a ce Lionel Messi ko Cristiano.
Eh, Cristiano.
To ba ka baka faɗa min dalilin ka ba, to Momi Nijar ko mai numfashi.
Eh. Ni na san ka gane ko duk wacce na zaɓa cikin su na san za ta fahimce ni, amma ba daɗi ne, ka gane.
Ni ban ce To zaɓan min ɗaya dai. Shi kan shi Messi bai ji daɗi ba ka zaɓe shi ba.
In zaɓi ɗaya kamar A Messi, ni Cristiano nake so saboda yana son musulunci, ka gane.
To shi Okay.
Yanzu shi Cristiano, ka gane.
Ita ma wacce ta fi son musuluncin, zaɓi ɗaya. Zaɓi ɗaya.
Yanzu ka gane, yanzu shi Cristiano da yanzu
Ni fa ba ni ka gane duk ba mu zo haka ba, in ka faɗa min daga ba magana Cristiano muke da Khadija mai numfashi, Momi Nijar.
To amma kuma ai na ga irin wannan ai normal na ga ana yi ai na ga ana yi kun bai zama matsala ko?
Eh, to eh, zaɓi ɗaya. Eh, ba zai zama damun, to ana zaɓa ko ni yanzu ka ban zaɓi a cikin mutum zan zaɓa.
Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka ce min alala ko shinkafa, ai duk abinci ne. Zan zaɓi ɗaya daga ciki.
Yanzu Momi tashi, ka gane.
Momi Nijar mai Khadija mai numfashi. Eh.
Ita Khadija na san tana da hankali.
Ita wacce ba ta da shi.
Ita kuma waccan in ban zaɓe ta ba kaga ƙanwata ce.
Zaɓi ɗaya kawai.
Ita kuma ga 'yar uwata ce.
To zaɓi ɗaya.
To kaga ƙanwata da 'yar uwata, kai yanzu ina ce ka zaɓa min wacce ce zaka ɗauka min.
Ni saboda zan zaɓan ma ni fa na tambaye ka fa.
Ita Khadija Khadija abokiya ta ce. Ita kuma ga ƙanwata ce.
Khadija mai numfashi, Momi Nijar. Kawai ni a nan nake.
To na ɗauki maman amma kun ba dan bana son Khadija ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ci gaba
Inna lillahi wa
A cikin biyu ka zaɓi ɗaya. A cikin biyu ka zaɓi ɗaya.
Ba matsala. A cikin interview ɗinka.
Yanzu zan zaɓi, zan faɗa ma yanzu a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
To Momi Niger.
Ka zaɓi Momi Nijar.
Na
To tambaya na gaba, next question.
To.
Ita ma zaɓi ne.
To.
A cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
To.
Momee Gombe. Me? Na faɗa ma ɗayan ne?
To. Dawa.
Riƙa ya zaɓe.
Emeka, sorry o.
Inna lillahi, muna da aikin darakta wallahi.
Wani na yanzu?
Samsu wallahi.
Zaɓen mun ɗaya.
Kai Abdul, ka gane?
Na'am. Eh.
Wallahi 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 maganar gaskiya, ka gane?
Daga shi saura mutum ɗaya, daga shi uku ne zan zaɓa maka.
Duka ƴan uwana ne, ka gane?
Eh.
Kaga kuma yanzu kai zaka iya sa faɗan ƙabilanci.
Me wani ƙabilanci?
Saboda kaga yanzu ɗazu ka ce mi ni da wuri ka faɗa min za
Kalla, za ka ban wani abin ɗage ma wannan?
Yaushe zaka saki yau?
Za ka ban wani abin ɗage?
Wallahi in ba zan baka ba kada rabbi ya gama.
Nawa za ka bani?
Kaga ita Rakiya.
Zaɓu nawa za ka bani sai na yi ma na ƙarshe shi kenan. Nawa za ka bani? Ina karɓar cin hanci ai, a Najeriya muke yanzu.
To eh, duka suna da muhimmanci waje na.
Ku zaɓi ɗaya kawai shi kenan ka riƙe kuɗinka.
Abdul, ka gane? Saboda ni ana kallo na, ka gane? Yanzu cikin yawwa yanzu tsallake wannan za mu dawo.
Zan ma zaɓi na ƙarshe daga shi. Faɗa da a cikin mutum biyu ka zaɓi ɗaya.
Eh.
Ali Nuhu.
Ali Nuhu. Dawa kuma.
Auta ya je mana.
Awa wannan. Ka gane? Ali Nuhu babana ne, Auta kuma mai gidana ne.
Emeka, sorry o.
To zaɓi ɗaya.
Ka gane? Shi a'a, wannan ai babu jayayya, ka gane?
Uba ko
Shi Autan da kanshi yanzu in ka faɗa mai ka ce mai in zaɓi ko shi ko Ali Nuhu, shi da kanshi zai ce in zaɓi Ali Nuhu, ka gane?
eh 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 ka zaɓi Ali Nuhu, to saura na ƙarshe.
Saboda ai eh, na zaɓi Ali Nuhu. Kuma
Sabzo.
wallahi zai lalata bidiyo, zai lalata mai aiki.
In baka zaɓe shi ba? To ka san da wa zan haɗa ka da shi?
Dawa.
Adamu.
Kai? Awa. Na ɗauki Adamu.
Sabzo.
Eh, a na ɗauki Adamu.
To Sabzo. Dadi Hikima.
Yanzu ni Abdul tunda nake ban taɓa ganin kayan wani irin waga tambayoyi ba sai a kuma
Daga shi shikenan mun gama. Sabzo Abale.
Sabzo Abale. To kaga ai shi Sabzo uban kowa ne. Ka gane? Shi kuma Daɗin abokin kowa ne.
Eh. To da abokin kowa ko uban kowa?
Na ɗauki Sabzon.
Ka ɗauki Sabo. To mun gode da ma mu gaisa ba.
Wallahi ba zan gaisa da kai ba. Wallahi.
Yi mana kwat.